Batu ne don ba ƙarami ba ne, abin da ya shafi zuciya ne, rashin lafiyanta da kuma lafiyanta. So da yawa mutum yakan yi rashin lafiya, sai a je a gaishe shi, kuma aka je a gaishe shi, Ubangiji ya sa mala'iku su rubuta mishi lada. Har ma Annabi ya ba da wani abin da zai ƙarfafa musulmi akan abin da zai yi na zuwa gaida mara lafiya. Ya ce: "A'idul maridi fi makharfatil janna hatta yarja." Mai zuwa gaida mara lafiya yana kan titi na aljanna har sai in ya dawo. Wannan ƙarfafawa ne, wannan kwaɗaitarwa ne. Idan mutum bai da lafiya ka samu labari, ka je ka gaishe shi. Wani unguwar ma na shiryarwar da ya ma al'umma ya ce haƙƙin musulmi akan musulmi, sai ce shida ne. Daga cikin jerowar da ya sai ya ce: "Iza marida fa'udhu." In ka samu labarin bai da lafiya, ka je ka gaishe shi. To wannan ciwo ce ƙarama. Kun san babban ciwon take buƙatar zuwa gaisuwa ita ce ta zuciya. Ba irin wanda likitoci suke bincike su ya samu heart failure ba, ba ita ba. Wannan duniyar zai ba ta kawai, amma wannan cutar da wannan huɗuba za ta ci gaba da mana da bayani a kanta, ita ce wanda za ta raba ka da jin daɗi a rayuwarka da duniya, za ta raba ka da kwanciyar hankali a lahira ta har abada. Allah ka tsare mu. Wanda ya huta shi ne wanda ya huta a zuci. Wanda ya wahala ko ya fi kowa tari a gidan dutse balko a lere local government, ya shiga cikin fitina. Ya ku yan uwana musulmi, cututtukan da suke shiga cikin zuciyar musulmi, wannan huduban ta taro su masu yawa. Kuma wancan huduba na shekaran jiya mun yi bayanin guda huɗu. Babban cutar da ke shiga cikin zuciya, Allah ya ambace ta a darasin Alƙur'ani, cuta ce, ita ce munafinci. Sun zo sun ce ma Annabi amanna, sun zo sun ce ma Annabi inna nashhadu annaka la rasulullah. Su masu wannan ciwon, Allah ya ce innahum lakadibun, ƙarya suke yi, zuciyarsu ba kyau. A suratul Baqara ya ce mana fi qulubihim maradun fa zadahum Allahu marada. Suna da ciwo a cikin zuciyarsu, ga su da lafiya a jiki, ga su da abin sha'awa da kagansu, amma Allah ce ba su da lafiya. Me yasa? Sun ɓoye rashin yadda da Allah, sun ɓoye rashin yadda da manzancin Annabi Muhammad, sun bayyana ta a baki ɓaro-ɓaro, har ma da rashin kunya da rashin sanin Allah na jin su na kallon su. Sun zo sun ce mishi nashhadu, ba alimna ba, suka ce nashhadu annaka rasulullah, mun shaida kai manzon Allah. Da haka ya ku yan uwa musulmi, mu nisanci wannan cuta ta munafinci, domin cuta ce da take hallakarwa, ba ta da magani sai tuba. Mun yi bayani, kar ku manta, ba ka ɗauki magana daga gidan dutse ka kai ta doka shi ne ka zama munafiki ba. Ba ka kalli wancan ka zo ka faɗi magana a kan shi a bayan kunninsa shi ne munafici ba. La la la. Wancan da ka ɗauke ta daga gidan dutse ka kai ta doka ko ka kai ta ishami, ka ƙara ta don ka muna na mutan gidan dutse a wajen mutanen doka, annabimanci ce a shari'ar musulunci. Maganar da ka yi akan wannan mutumin bayan kunninsa, bayan fuskar shi, ba an munafinci ba ne, wannan giba ce, yi da wani ne kai. Amma munafinci shine ka iya yarda da Allah da ayoyin da ya sauka kan dukkan mataki na aƙida da ibada da mu'amala kan da muke yin ta, ka iya yarda da ɓangare ɗaya, wannan ita ce munafinci. Ka buɗe baki kuma ka ce ka yarda. Annabi ya ba mu alamomi, mun karanta mu, mun muku bayani. Abin da ya rage gare mu shine mu tashi mu aiki da abin da muke ji cikin karatutukanmu na asbahi, karatutukanmu na yamma tsakanin magariba zuwa sallar isha, da hudubobin da muke muku. Zuciya ba ta zamantowa wankakiya sai da abin da Allah ya saukar na wahayi da kuma bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ci. Sai ta wanku fes, sai kuma ta natsu. Saurara ka ɗan uwa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul.
Qulubu, ku saurara cewa Allah ya ce ka yi, Allah ya ce ka bari, ka bari. Annabi Muhammad ya ce ga yadda za a yi, ka yi. Annabi Muhammad ya ce bari. Da wannan ne zuciyar ɗan adam take natsuwa. Amma in ba da wannan ba ne, to ba za ka samu kwanciyar hankali ba a cikin duniya. Annabi ya ce, alal misali, ba ka gane ba, in ka zo cin abinci ka ci da hannun dama, kar ka ci da me, to za ka samu a cire ka ci da hagu. In ka zo cin abinci kar ka ci sai ka ji yunwa, in kuma za ka ci, ka ci ka ɗan ka raba cikin da kashi uku. Na ƙasa ka sa solid, na sama sai ka sa liquid, sama ka bashi kai numfashi. Sai ka cika dam kuma kai ba yaro ba, to sai ka yi ciwo. Wannan ciwon raɗaɗi ne da saba ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To haka waɗannan cututtuka da ba ma iya ganin su suna cikin zuciyar ne, sun sa zuciyar ta yi baƙa irin kamar alkyabban nan nawa. Idan zuciya ta yi baƙi kamar alkyabba, baki zai dinga faɗa magana mai kyau, hannu zai aikata mai kyau, ƙafa ba zai je wajen mai kyau ba. Jama'ar musulmi, mu nisanci munafinci, ciwo ne, babu likitocin da suke da maganin shi, ballantana su yi prescribing maka ka je ka siya ka sha ka warke. Ayoyi ne za ka karanta, zikiri ne za ka dinga yi. Haka nan girman kai, haka nan raki, don Allah ɗora ma raɗaɗi na musiba ya sa ka je kai sata ka ci haram. Na zo za ka biyo a yana wannan magana. Da kwaɗayi da sanya tsammani, duk mun yi bayanin su, har da riya a kan ta muka tsaya. Kai aiki don wani ya ganka, ciwo ya same ka a zuciya. Niyyar ka kenan, ko don wani ya ji ka, ka samu ciwo. Ba za ka warke ba sai in Allah ya warkar da kai, ka bi hanyar da wahayi ya tabbatar da cewa ana warkewa, shine ka sa ikhlasi a zuciyarka. Abu na gaba, alhasad, hasada, ciwo ne a cikin zuciya. Mecece ita? Malamai suka ce tamanni zawala ni'matal ghairi, burin ni'imar da Allah ya ba wani na hula, gashi ya sayi ta yasa, da ka gan shi inda wannan cutar a zuciya sai ka kawo da kai, kai fuskan shanu. Wannan hasada ce. Yayi daidai ka ce ƙarya ne, ya kuskure ka yada, wannan hasada ce. Ba hula ba ko da riga, ba riga ba ko da gida, ba gida ba ko da abin hawa, ba abin hawa ba ko da mace ta gari. Waɗannan su ne arzikin rayuwar duniya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce arziki ne na rayuwar duniya. Da haka idan mutum ya samu, kai masa farin ciki. Albas jadidan wa ish sa'idan wa mut shahidan. Haka manzo Allah ya sunnata mana. In kaga mutum da hula mai kyau, mai wannan addu'a, ko riga, ko lafiya, ko arziki, ko abin hawa, ko gida kyakkyawa, kai wannan addu'a, sai ka zauna lafiya a zuciya. Amma ba ka gan shi ya canza riga saboda tsaban hasada, sallaman ma da yi ka kasa amsawa, ko ka gan shi ya doso sai ka canza hanya. To muna ma addu'a Allah ya raba ka da wannan cutar, don ta fi cutar zuciya da likitoci suke cewa zuciyar ba ta da lafiya, tana tara ruwa. Malamai sun ce ta kasu biyu ko uku. Kashi na farko shine ni'imar da Allah ya ba dan uwanka, kana burin ya zama to ba ta da shi, ba shi da shi. Wannan shine na kashi na farko. Kashi na biyu suka ce kana burin ta gushe kai mahasadi, amma ta dawo wurinka. Kashi na uku da tafi tsanani, ta gushe a wurin shi, kai kuma ba samu ya zama to da kai da shi kun zama cikin black rice. Wannan ba ƙaramin musiba ba ne na cuta a cikin zuciyar ɗan adam. Kuma wallahi ka nemi kariyar Allah daga sharri mai irin wannan halin. Suna nan da yawa cikin mutane, sai dai kaɗan. Allah ya sarwa cikin yan kaɗan. Sura kusan da guda Allah ya sauka saboda hasadan masu hasada ga Annabi Muhammad da kuma musulunci, ya saukar da Suratul Falaq. Ayan ƙarshe Allah ya ce wa Annabi, ya ce wa min sharri hasidin idza hasada.
Saboda haka cuta ce wanda take sa mutum ya kasa sukuni a cikin zuciyar shi. Ko mashin ka siya ka zo ka wuce, zai ce matsiyaci, ku ci a nan, wace a can. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wa ya gaya maka kana da tabba za ka ci a can? Ya sai babur ya wuce a kai ana mushi manna, masu imani suna Allah sanya alkhairi. Amma kai abin da ke zuciyarka kenan, kana burin da ma zai ije da daddare a biyu a ɗauki. Ai wani ba ma shiri ci ni, ai ba na son ka ci gaba shi ko kai. Kaga musiba ta samu mai irin wannan magana. Da zaran ka ga riga mai kyau a wuyan dan uwanka, masha Allah, ka amma ku ta maka kyau. Abin da ake buƙata musulmi ya ma dan uwan shi sama da haka, to haka ake buƙata. Amma muna musulmi muna sallah sau biyar, amma muna ma junan muhasada. Ilimi Allah ya baka, ba za ka zauna lafiya ba. Dukiya Allah ya baka, ba za ka zauna lafiya ba. Kujerar mulki Allah ya baka, ba za ka zauna lafiya ba. Da sauran ni'imomi da suke biye da wannan, ba za ka zauna lafiya ba. Saboda me? Annabi Muhammad ya ce kullu zi ni'matin mahsudun. Duk wani abu wanda aka yi wa ni'ima, ma'abucin ni'ima, to abin yi wa hasada. Wanda ba shi da shi, to yana maka kai da kake da shi hasada. Akwai alamomi da ake gane su. Idan karatu ya zo kai da asubahi ko da magariba, za mu karanta alamomi guda 10 wanda da kaji mutum yana wannan magana, to yana da hasada. Allah ka tsare mu. Wal ghurur, sai rudu. Kaga wancan hasada ita ce take jagoran ka rudu da wani matsayi da Allah ya baka. Saboda kaga Allah ya ba mu labarin Kabila ne da Habila suratul Ma'ida, uwansu ɗaya ubansu ɗaya, amma hasada ya shiga cikin zuciyar dan uwan har ya ɗauki hannu ya kashe shi. Daman burin shi kenan na ƙarshe, ya raba ka da rayuwa, sai dai Allah ya tsare ka. To rudu takan shiga mutum ne saboda abin da yake kai na rayuwa, saboda zuciyar shi tana da ciwo, ya manta cewa ɗayan biyu zai faru, ko dai ya ƙare ya bar wannan matsayin da Allah ya bashi wani koyi hai, ko matsayin ya ƙare ya bashi a ce ayya ai da shi ne wani, ya manta da wannan. Ita ba ta dawama, ita duniya maruɗiya ce. Saboda duk matsayin da Allah ya baka, kar ka ruɗu, ballantana ka buɗe baki, don ruɗuwan yakan sa mutum ya buɗe baki ya alfahari. Ya ce na hannu a kasarkum jam'an, mu ne mafi yawan tarin dukiya, mu ne majority, mu ne yan gari, mu ne kaza, mu ne kaza, sauran kalmomi ne wanda ruɗu yakan sa mutum ya ruɗu da wannan abin, sai ya manta da abin da Allah ya halicce shi a kai, ya buɗe baki ya faɗi, kuma gashi ya kusa bari. Duk wanda ya ruɗe, to sai an mai azaba da abin da ya buɗe baki ya faɗa, saboda ya ruɗu da shi. Duba Fir'auna, eh ya ruɗu da mulkin da Allah ya bashi, har ya buɗe baki saboda ruɗaɗɗe ne, sai ya ce wa shi ne Allah. Kuma ya ce duk wanda ya saba mashi, wancan kogin da take gabar da gari da shi zai mashi azaba. Don Allah, ƙarshen shi ya take? Ta yi kyau? Ba ta yi kyau ba. Ya ruɗu da mulki har ya nuna yadda zai yi in wani abu ya taso, sai aka yi mishi azaba da wannan abin da yake ma wanda ba shi ba izgili da shi. Da aka ku saurara, don mutumin da ya ce zai yi wani abu, sai ya faɗi wannan abin da ya zai amfani da shi don ya wulakanta wani, in dai kana kan gaskiya, to shi kaikayi zai koma kan mashekiya ne. Wala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Kar ku yarda rayuwar duniya na matsar ruɗe ku. Akramaka Allah, ya ɗan uwa, kar ka yarda ranka ya daɗe, ranki daɗe, matsayi da alfarma da daraja ta ruɗe ka kamanta. Za ka bar duniyan, abin da kake kai za ka bar shi. Amma idan ka bi Allah a hankali, aka ce kai ne malam, ka ce almajiri, a ce ranka ya daɗe, cewa ka ce wane ne?
Wannan yake nuna baka rudu ba, tunda wannan matsayin da Allah ya yi masa ba maka shi, kana tunanin yanzu za ka iya wani ko ya rabu da kai. To amma in ka rude kamar da Fir'auna ya rude, sai ka shan zama tuta ya mu. Kalli Ƙaruna ya dai zama rudadde saboda dukiyar da Allah ya bashi. Ka gane watan shi da rudewan shi, kawai shi sai rasa da zai faɗa da shi, sai ya kama faɗa da mai wa'azi. Da Allah jama'ar musulmi, nan tambaye ku kuma da asa, shi ma ya yi kyakkyawan ƙarshe? Bai yi kyakkyawan ƙarshe ba. Zuciyar shi ba ta da kyau, zuciyar shi akwai ciwo, ba ta da kyau. Saboda haka da zarar kana musulmi, ka lura da tarbiyyar musulunci tun daga koyanka har bayyananka, domin dukkan su gama lafiya kuma sun bi ruɗu ne. Kuma Ubangiji ya ce mu al'umma Annabi Muhammad, tarihin magabata fa ya zo gare mu, kar mu roƙi kamar da suka ruɗe, mu bi duniya a hankali. Ita kana ji tana jiran wanda bai zo ba. Ina majema kun yi jima ko? To wallahi tallahi duniya ta fi ku iya jima, tana daidai da wanda dubo cikinta. In ka sai kai masharranci ne, duniya ta fi ka sharri. In ka sai kai mai haƙuri ne, ta fi ka haƙuri. In ka sai kai mai natsuwa ne, ta fi ka natsuwa. In ka kuskura ka bi ta ta ruɗe ka, sai ta ɗaga ka sama, duk gidan dutse a ganga ce kai, tana juyawa sai ta sake ka fado. Wanda ya ce ayya, oh, kaman ba ce shi ne ba, to ya ruɗe. Saboda ka menene dangi, menene dukiya, menene ƙasa, menene mulki, menene da sauransu? Ka ruɗe, ka bi Allah kawai, sai ka zama mai hankali. Kai shirin tafiya lahira ko yanzu baka ji abin da Annabi Muhammad ya ce ba? In ka waye gari, kar ka tsammanin za ka yi yamma akwai mai lafiya da kuruciyanka. Ka manta da wannan? Ko dangi sukan taru su hana mutum kar ya mutu. Kalla idza balagat al-hulqum wa antum hina idin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Dangi da yan uwa da kowa za su taru, gare ya zo makoshi, akwai mai iya dawowa da nan saboda shi yana da dangi, saboda dan gida ne, saboda yana da dukiya, saboda yana da mulki? Babu. Kuna kallo, Allah ce jakadun musulmi mafiya kusa da shi masu takura haka, kuna kallo zai tafi lahira. Saboda kar ka ruɗe dan uwa, ka zama mai cuta a zuciya, za ka cuci kanka. Ka faɗi maganar da za ta zo ta danne ka, ka rasa yadda za ka yi cikin kabarinka. Wal ujub bil amal, ciwo ne a zuci ka dinga mamakin aikin da kake yi. In ba ni ba, duk garin nan ba wanda zai iya. In dai wa'azi ne, in ba ni ba, ba wanda zai iya. In ba ni ne ba zai kaza, ba wanda zai iya. Kar ka yadda da wannan. An gaya ma dan an hore ma aka ba aikin ne, ba kai sani ba. Saboda ka yi abin da Allah ya ce, sannan kar ka yi mamaki da aikin da kake yi, don a zahiri yake, amma a batini ba ka sani ba ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, ba ka sani ba. Don haka sai ka kula, kana yin aiki ne, kana bibiyan aikin da addu'a da kayi sallama a sallah, tambaye kanka dan uwa, to ko Allah ya karɓi sallan nan ko bai karɓa ba, ba ka sani ba. Abu ne a rufe, sai dai ka sa rai, amma ba ka yi shakku ka ce a tabbas rai. Rudadde wanda bai san abin da yake ba, kuma wanda aikin shi ke gabatar da shi har ya dinga mamaki, sai dinga lissafawa, ai ni ne nake kaza, ni ne nake kaza. Waɗannan maganganu shi ne za su ɗauke shi ya kai ga ya faɗa janibin gori cikin abin da ya yi. Kaga baya yi don Allah kenan, kaga yana da ciwo zuciya. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da zai sa mutum ya je ya samu matsala tsakanin shi da Ubangiji, saboda tun a duniya ba shi da hutu. Duk wanda ko ya huta a zuci, to ya fi kowa jin daɗin rayuwar duniya. Duk wanda bai huta a zuci ba, to yana cikin wahala a cikin rayuwar duniyar nan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya uwa musulmi, game da wani mutum ne a cikin mutane a wannan janibin ya fi kowa ne? Wannan kalma ta ce, sai manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya zamanto makhamumul qalbi saduqul lisan. Suka ce, ya Rasulullah, ba mu san me kake nufi da makhamumul qalbi ba, amma saduqul lisan mun san shi.
Mai gaskiyar harshe in ya tashi ba da labari sai ka ji faɗi gaskiya, abin da ya faru haka ya faɗa. Mun san wannan. Wane ne makamumil qalbi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce annaqiyu attaqi, shine wanda zuciyar shi ba ta riƙon kowa, balantana ta kwana shi. Shine yake tare da kowa fes a zuciyar shi, babu hasada, babu kwafe, babu ƙiyayya, babu jan haushi. Allah ka azurta mu da irin wannan zuciya. Amma in aka rasa wannan, to mutum ya shiga uku. Kana kallon shi yana bacci, sai ya ɗauki hannun shi ya naushe cikin bango. Gari ya waye sai gari ya daddoce. Ka san me yasa ke wannan? Zuciyar ta kwana da wani. Anas bin Malik yaro ne da ya taso gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ba mu labari cikin hadisi, ya ce wata rana muna zaune, sai annabi ya ce wani mutumin aljanna zai shigo yanzu nan, zai shigo cikin majalisar nan. Dukkaninsu kowa sai daga ya ce Allahu akbar. Muna jiran gari na fa, amma kan juna Allah ya ba shi ga nan zuwa. Da zuwa sai suka ga shi, sai ya zo ya zauna. Ya rubuta takalmin shi, mayafin shi na jan ƙasa. Ya zo sai ya zauna. Duka suna ta kallon shi. Annabi ya ce mai gaba, shi bai san an faɗin magana ba. Washe gari annabi sai sake nana ta irin wannan magana. Mutumin sai sake zuwa da siffar da ya zo da ita jiya. Sai ya zo ya zauna. Rana na uku annabi ya sake maimaita irin wannan magana. Wannan mutum ya sake zuwa a irin wannan sifa, sai ya zo ya zauna. Sai wani mutum ya ce bari in bi shi kwangayen da yake, don abin da muke jira mu samu tabbacin shiga aljanna. Sai ya bi shi, ya ce na yi wani alwashi tsakanina da mahaifina, ba zan shiga wajen shi ba saboda waɗansu dalilai. Da Allah mu je ka ba ni wurin kwanciya. Haka ya bi shi suka kwana uku, yana satan kallon shi gani da daddare zai tashi ya yi kiyamun laili, ya ga mutumin nan ya sha bacci har sai da alfijir ya fito. A tsawon kwanaki uku nan ya ga zai tashi ya sahur saboda azumin Litinin da Alhamis, ya ga kawai da safe za a karya ne. Sai ya ce to gaskiya magana lokaci ya na in tambaye ka, domin ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi game da kai har so uku. Wai dan Allah wani aiki kake yi wanda ido baya gani? Domin ni ma in yi wannan aikin zan samu irin matsayin da Allah ya baka. Da buɗe bakin wannan mutum sai ce to ni dai ba wani aikin da nake iya lawan da ka gani. Shi kenan, ya ce shi kenan, ce shi kenan. Sai ya juya, ya kama hanya tako ɗaya biyu, sai ce wani zo. Sai ya juyo ya ce ni duk abin da ya haɗa ni da wani, kowane irin abu ne, ba na kwana da shi a zuciya, a nan nake barin abu. Allahu akbar. Wannan babban abu ne wanda yake damun yawancin musulmi a rayuwarsu na yanzu, a cikin gida, a cikin family, cikin zumunci. Yana da kira ɗan uwan shi ubansu ɗaya akan wani abu, kuma yana target ya zo wani gaba da zai rama, har abada ba za a samu wannan target ɗin ba, har abada, har ka kare rayuwarka. In dai kana jiran ɗan uwanka ne na jini ya ma wani abin da ba daidai ba, akwai wani lokacin da kai ce a rayuwa, wa ya ce maka za ka kai wai dan karama? Wannan rukun da kai mishi, kai ma Allah zai riƙe ka. Kuskuren da kai ko kiyashi ka kashe mishi yanzu shi ya hura na, sai ya tambaye ka dan me ka kashe, ba sa ma ido ba, to ka riƙe bawa shi. Saboda haka jama'a musulmi, mu daina riƙon ƴan uwanmu, musamman ƴan uwanmu na jini. Uban ku ɗaya ba ku da jituwa, kuna da auren musulunci, kuna sallah, wannan irin musiba ne. Uwa ɗaya uba ɗaya ba ku zauna lafiya ba, wannan irin musiba ce. Kuna makota kuna musulmi ba ku zauna lafiya ba, wannan irin bala'i ne. Kalmar shahadan ku a baki ne kawai, amma ba ta a zuciya. Idan tana zuciya ana barin abin da Allah ya ce a bari. Amma sai na Abubakar abin da ya tame da hankali, amma yan shi kasafi matan Annabi Muhammad ya ce min za hada kai ba ta mun a shago, tafi kai harkanka. Allah ce a Abubakar.
Wal ya'fu wal yasfahu, ku yafe kuma ku yi rangwame. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ba ku so Allah ya muku gafara? Sai da kai shi muna so. Yace mi ka dawo na yafe. Ina za mu ɗauko rayuwa ta zama albarka? Daga rayuwar sahabban Annabi Muhammad. In ka ji ana magana ka girma da ɗan uwa wanda yake ɗaki can ba a gaishe ba, lantana a ce yayi kaza, bai yi kaza ba, ya ce kaza. Duk sai ka girma. Kuma ko gidanka ne ka girma, sai matarka ta soke ka, sai ɗanka ya soke ka, sai dai ba kunnen ka ba ma a gani irin wannan. Abin da Allah ke so, duk wanda ya ce na yafe. Jama'ar musulmi, ko ba sake hawa gwamnatin nan ba, daga yau duk wanda ya zage ni na yafe mishi. Da Allah na roƙon ku, ku yafe ni. Da Allah kowa ya buɗe baki ya ce yafe inda gaske yake da Allah. To dukkan mu fatan mu shiga aljanna, Allah shi yafe mana. Saboda haka musulunci kenan, kuma wannan shine addinin. Ba a baki ba ne, ba a gabbai ne za a dinga ba, a'a, ka tabbatar wa Allah abin da kake faɗa a zuciya, a harshenka, yana daidai a zuciyarka. Abin da Allah ke yi mu'amala da harshe da bawa, yana kallon zuciyar ne. Amma in za mu riƙe junanmu, to za mu dare. Idan muka dare muka zama to a rarrabe, a watse, ba da kowa nake mana ba, misali nake yi, to za a waye gari yan gaza ganinmu za su taso nan da nan, bugu ɗaya za su yi mana su wuce. Idan muka yi haƙuri muka yafe ma junanmu, ba mu riƙe junanmu ba, to za mu zama to a dunkule cikin ɗaiɗaikun gidajenmu, a anguwanninmu, gidan dutse ba za ta shigo ba, insha Allah. Amma da zarar kowane gida na kallon wani gida, cikin gida cikin musiba, family din kowanne na kallon kowa, ana kallon hanjin juna, to shi kenan, ku jira lokaci, ba za ku taɓa cin nasara. Allah kare mu daga sharrin shaitan. Allah ya kare mu daga sharrin shaitan da bisan zuciya. Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.